Wani tana to wannan wadda ta zo wucewa Hadiza Gabon ce a gurin bakin jarumi wato Jamilu Adamu Kocila, kuna ganin ta ko? To wannan ta biyu ita ce Teemah Makamashi, sarauniyar FKD kuma sarkin adon ko arewa ne tana da sarauta. To ita kuma wannan wadda aka riƙo ma hannu Momee Gombe ce. To duk sun zuba capacity a gurin wannan biki. To za mu fara da Hadiza Gabon ne, to mu ga me ta yi.
CEO na Gabon TV Show. Mace mai kamar maza, Hajiya Hadiza.
Salamu alaikum, da fatan kowa yana nan lafiya kuma kowa ya zo lafiya. Kocila, Allah ya sanya alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya. Zan tura maka account number na dan Allah ka raba da ni. Ba ni da abin da zan ba wa Kocila gaskiya. Ni haƙuri in kuna da shi ku haɗa har da nawa. Salamu alaikum.
Thank you. Ango ya yi magana yanzu. Ya ce Hadiza Gabon ta tura mai kuɗi naira miliyan 2. Allah ya saka mata da alkhairi.
To wannan gudun da kuka tana yi, to ba saja ne take yi, duk wani gudunmuwa da ake ba Kocila ta bashi, sai da ta bashi naira miliyan 2 ma kamin a fara biki. To mun ji nata, bari mu je gurin Teemah Makamashi mu ga wani capacity ta zuba.
Thank you, DJ. Thank you. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa dukkan mutanen da suka halarci gurin bikin Jamilu Kocila, Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Jamilu da amaryarsa Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Ni ma da na zo na halarci wannan wurin biki, ina taya shi murna, ni ma Allah ya mai da ni gida lafiya. A matsayina na sarauniyar kwalliya ta Arewa kuma jakadiyar FKD, zan mishi transfer naira 500,000 ya haɗa da haƙuri. Thank you.
Allah ya ƙara mu lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya da sauƙi.
To abin da ya fi burge ni da Teemah Makamashi, ba hayaniya ba komai, ta zo ta gudanar da jawabin ta kuma ta faɗi abin da za ta bayar, kun daidai a kunnen ku. Ita kuma Momee Gombe akwai alaƙa tsakanin su da jarumi Adamu Kocila. To menene alaƙar su, me ta bayar gurin wannan biki, bari mu je mu gani.
To ina yi wa kowa fatan alheri da kuma ango, Ubangiji Allah ba ku zuri'a ta gari. A matsayina mai ƙaramin ƙarfi zan ba shi miliyan 1.
To gaskiya al'umma, wannan dai biki an bi zuba capacity, kuma duk waɗanda na saka muku tun daga Gabon da ita Teemah Makamashi da kuma Momee Gombe da sun yi ƙoƙari. Ku biyo mu a gaba ku ji me za mu faɗa muku.
Ahmad Musa, shugaban ƙungiya na Kano Pillars, sannan kuma kaftin Super Eagles MON, ya ba mu ango kyautar kuɗi naira miliyan 5 a wannan taro. Jama'a a tafa da Allah.
To alhamdulillah al'umma, yanzu wannan tawagar tsohon kaftin ɗin Najeriya ne wato Malam Ahmad Musa, kuma shine babban mai horar da 'yan wasan Kano Pillars. To ya halarci wani gagarumin biki na wato jarumi Adamu Kocila. To bayan shigowar shi kamar da kuke gani da shi da tawagar shi da sauran wasu mawaƙa, tare da kuma shi ma ɗan ƙwallo wato Abdullahi Shehu na Sokoto. To na san za ku yi mamaki a ce wai ashe Ahmad Musa ya iya rawa. To bari ku ga tsohon kaftin ɗin ƙwallon ƙafan Super Eagles na Najeriya, ku ga yadda ya ɗan taka.
Allah taimake mu. Thank you. Thank you very much.
To bayan kun kalli wannan takawa ta Ahmad Musa da shi da sauran tawagar tashi, ya yi wata gwaggwaɓar kyauta amma ta bakin wato ɗan ƙwallo Abdullahi Shehu, to bari ku ji me ya bayar.
Maganar kuɗi ake a yanzu. Ahmed Musa MON, da Allah ku bar shi a magana mana, akwai mutane da yawa. Akwai Shehu Abdullahi, shi ma ɗan ƙwallo ne shagigi da kaɗan da shi ya ƙwallo. Amma a zuciyata, ta mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ango da amarya, muna muku fatan alkhairi. Wanda Allah ya gwada muku wannan rana, Allah ya gwada muku ranar da Allah zai albarkace ku da zuriya, zuriya wanda kuma za a yi alfahari da ita. Muna mai ba ku shawara, harka ta aure tana buƙatar haƙuri, ku kasance masu haƙuri a wannan journey da kuka fara. Muna muku fatan alkhairi. Duk da dai an yi jawabai na ba da gudunmawa da sauransu, a madadina da
Alhaji Shehu
da ni da gwamna, za ce gwamna da wuri deputy gwamna.
To, an ƙara kuskus. Amarya, Allah ya ce da ke. Allah ya ce da ke ne.
Ango. Mansura, you are not part of this. Yes, you are not part of it. So, governor, when governor talk, you know, governor. So da ni da governor, the deputy governor, I don't want to say it because it's heavy. You understand? So we give the sum of 5 million naira. 5 million naira.
Ahmad Musa, shugaban ƙungiya na Kano Pillars, sannan kuma kaftin ɗin Super Eagles MON, ya ba ma ango kyautar kuɗi naira miliyan 5 a wannan taro. Jama'a, a tafa mai da Allah. Ranka daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To al'umma dai kun ji wato tsohon kaftin ɗin ƙwallon ƙafa na Super Eagles wato Ahmad Musa ya ba da kyautar miliyan 5. To akwai wasu abubuwa da suka wakana a cikin wannan bikin, idan kuka ci gaba da bibiyan mu insha Allahu za ku gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, yau ma wata rana ce wadda idan mun samu abin al'ajabi ko wani abu wanda muka ga cewa ya kamata mu sanar da al'umma domin ya zama izina a gare su, domin ya zama abin wa'azi a gare su. To haka ma yau mun fito da wasu mutane wanda za ku gansu ga su nan. Akwai Malam Sufiyanu Idris ɗan shekara 50, akwai Malam Ahmad Inuwa wanda shi ɗan shekara 55 ne. Wannan mutumin ƙaramar hukumar Kubau ne, amma duk suna nan zaune a nan wajen Maraban Jos. So tun kusan sati 2 da suka wuce zuwa 3, akwai wata yarinya da suka ɗauka suka yi kidnapping ɗinta, wanda yarinyar na 'yar shekara 2 ce da 'yan watanni. Bayan sun ɗauke ta kuma ta zama kasance ɗiyan makwabcin shi wannan ne, wato Ahmad Inuwa. Haka zalika aminin babanta aminin wannan ne, domin lokacin da ma aka je Ɗauro auren wannan shine babban abokin shi, shi ya ɗauke shi a cikin mota, ya saka shi a mota, aka ɗauko, ya ɗauko mai amarya suka taho. Amma daga ƙarshe suka ɗauki ɗaya shi shekara 2 da 'yan watanni, suka yi demanding kuɗi cewa sai an ba su kuɗin fansa 300,000 ko 500,000. Ganin yarinyar ta gane wannan, shi Ahmadu, Malam Ahmad Inuwa, sai kasance suka ɗauki yarinyar nan suka je da ita bakin rafi. Bayan sun je da ita bakin rafi, shi ya riƙe kafafuwanta, shi Malam Safiyanu Idris ya riƙe wuyanta, suka karya wuyanta, suka jefa ta cikin ruwa, suka kashe ta. Na san jama'a da yawa wasu za su ce dalilin da ya sa muke nuna fuskokinsu saboda dukkan su malamai ne, amma malaman bayan bincike, mun bincike kwakwaf, ya tabbatar mana da cewa malaman tsubu ne, wanda a shi a yanzu a haka dukansu suna da almajirai. To wannan ya sanya muka yi duba da haka, to bari mu bashi. Malam, menene sunanka?
Safiyanu Idris.
Safiyanu Shekarunka nawa?
Idris. 50.
50. To ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Bisa ga zarginka na kashe wata yarinya mai suna Fatima Abdullahi.
Fatima.
Me ya ja muku kuka yi wannan abu?
Shawara aure muka ta yi da shi a gidan shi har kuma abu ya kai ga haka, kuma muka gane shi muka kashe ta, da za ta tona asiri tun da ta san shi.
Ta ya kuka kashe ta?
Na riƙe ƙafafuwan shi, ya riƙe wuya.
Sai kuka yi, ɗazu kuma ka ce mana shi ya riƙe ƙafafuwa.
Kuma ɗazu haka na faɗa ranka da.
Ok, shi ya riƙe wuyan. Sai kuka yi da wuyan.
Shi ne ya murɗe wuyan ta mutu.
Ta mutu.
Muka kai ta wani rafi. Hanyar guru, ana ce ma gurin Madaka.
Madaka.
Madaka, eh.
To amma kai, ya kake da baban yarinyar nan?
Jini na ne.
‘Ya'yanka nawa kai?
‘Ya'yana shida, biyu sun mutu, saura huɗu.
Saura huɗu. Kana da mata?
Ina da mata biyu.
A kana da ƙaramar yarinya ko yaro?
Ɗaya na duk ɗan ƙanana ne.
Za ka iya ma ɗanɗanka haka?
Ba zan iya ba, ranka ya daɗe.
Nawa kuka nema a baku?
300,000 ko 500.
Nawa? 300,000 ko 500. Nawa aka baku?
Ba kai gaban ko kobo ba.
Sai Allah ya tona muku asiri. To shin kai wannan shine karo na nawa?
Wallahi ban taɓa yi ba.
To amma kuma kana da almajirai wanda yanzu haka suna wurinka.
Ina da almajirai. Eh, amma wasu faruwan wannan abin duk iyayen sun kai da sun.
Eh, to ai dole dan dalilin da ya sa ma muka sa fuskar ka sosai, saboda iyaye wanda suka san sun bashi ƴaƴansu ya training ɗinsu ko ya ba su ilimi, su gaggauta zuwa su nemi ƴaƴansu domin su ƙwace ƴaƴansu daga hannun wannan azzalumin.
Gaskiya ne.
Dan idan ka samu irin wannan mutum kuma a ce shi malami ne, to wani irin tarbiyya, wani irin ilimi kake tunanin zai iya ba 'ya'yanka? Sannan mu a yanzu ba haka muna zargin cewa wannan karan ba shi ba ne ba karo na farko.
Wallahi
Domin a bayan gidan shi wannan Ahmadu an taɓa tsintar wata yarinya a bayan gidan shi wanda aka cire mata idanu shekarun bayan da suka wuce. Malam Ahmadu, wani gari kake?
Ina jin ki. Ni ina Bebeji.
Bebeji. Ya kake da wannan mutumin?
Wannan mutum abokina ne.
Abokinka ne. Ya kake da yarinyar nan ita Fatima da babanta?
Alhaji Ɗanladi, ni kamar ƙani ne gurin mahaifinsa saboda muna tare.
Makwabta ne ku ko kuwa?
Maƙota ne.
Sosai.
Sosai.
Shi wannan suna maƙwabtaka da shi?
Shi yana unguwa uku, ni kuma ina.
Ya aka aka ɗauki yarinyar?
To, kamar yadda ya faɗa. Ba inda na iya hakan ne.
To amma kai yanzu 'ya'yanka nawa?
Ni ‘ya'yana 11.
Yanzu dan Allah za ka iya ma ɗiyarka ko ɗanka haka? Babu ɗalibai a hannunka?
Lallai kam akwai yara suna nan.
To yanzu kai kada wani irin tarbiyya, to shi ma shi sa muka sanya domin iyaye duk wanda ɗan shi yake a hannun shi ko wani ya je ya gaggauta an san ɗan ɗan shi. Domin in ba haka baka san irin tarbiyyar da ko wani ilimi da kake tunanin shi wannan mutumi zai ba da ba.
Yanzu ya kuke ji? Ya kuke ji da wannan abu? Me kuke tun ma a duniya kenan? Tun a duniya kenan. Yanzu me za ku iya koma ku gaya wa Allah yau ku koma ga kuma malamai na addini, amma kuma a ce ku ne aka samu da haka. Ina tausayi? Ina tausayi na iyaye da kuke da shi? To babu komai. A mu bayan kammala bincike, insha Allah za mu gurfanar da su gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Mun gode.
To jama'a, a cikin shagulgulan da aka gabatar na bikin wato Jamilu Adamu Kocila, mutane suna ta tambaya cewa ina Adamu Zango, ina Adamu Zango. A cikin labarin da zan saka muku za ku ji dalilin rashin zuwansa. To wai ashe akwai wani abu da ya faru tsakanin Kocila da Adamu Zango kamin ya yi aure. Bari in saka muku ku ji abin da ya faru.
Malam Jamilu Kocila, ni an zai faɗa alheri akan kowa zai yi wuya ya faɗa a kaina. Kuma idan ƙarya nake bara ku ji. Kocila, Kocila, me yasa ka tsane ni?
Al'umma na gaba ɗaya a nan wurin abin da ya sa na tsani wannan darakta. Wallahi a rai ba dai ba. A tarihin masana'antar fim, in dai ba mutuwa, idan dai ba mutuwa aka yi mun ba, kai ban taɓa shiga tashin hankali.
Tashin hankali na rayuwa.
Iri na yadda.
Wallahi kamar darakta Shehu Jawa. Ba zan kama suna.
Saboda sulhu da yake da ni ina faɗa.
Wallahi ba sulhu wani. Wallahi shi ya ja, ba zan kama suna ba, amma zan kira sunan mutum ɗaya.
Yawwa.
Shi ya ja, shi da Adamu Zango. Wallahi suka sani a cikin ɗaki na riƙa kuka. Kuma duk wanda ke nan wurin na san duk daga yayyina sai abokaina sun san saboda me ne kuka. Ba sai na kama suna ba. Baya sa ni farin ciki a masana'antar fim.
Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, kuna son ku ji dalilin da ya sa ya kuka? Jamilu Adamu Kocila, kuna ji na? Jamilu Adamu Kocila ne. Muka yi shawara ni da Adamu. Muka duba wata budurwarsa da yake duba. Sai na ce, Ado, kai ya kamata ka auri yarinyar nan. Muka kira Kocila. Na ba Adamu shawara muna hanyar Kano. Aka kira Kocila, aka ce Kocila ne. Yanzu tsakani da Allah abin da ya kamata ka yi shi ne ka haƙura da yarinyar. Ka je ka ce mata Adamu na son ta. Shi kuma ga irin shugaban sacrifice. Ya je ya sami yarinya. Ya ce mata wance ne, ni ba abin da Adamu Zango zai nema a waje na ban masa ba. Saboda haka na haƙura, Adamu zai aure ki.
Loyalty kenan.
Kalma ɗaya ta gaya masa. Ina ga yayi mata voice note ya kai 40. Ta ce masa yanzu Kocila, kai da kake matsayin saurayi na, a turo ka a ce kana so na, kai ka haƙura. Shi ne har yanzu bai ba da amsa ba. Ba mu sani ba ko sai nan gaba. Salamu alaikum.
To inda za ku gane cewa Jamilu Adamu Kocila tsohon jarumi ne a wannan masana'antar. Yanzu ku duba waɗannan, akwai Zara'u Shata, akwai something dai Kusufi dai irin haka ake kiranta, akwai su Hadiza Kabara, duk tare da shi suka yi harkar fim ɗin nan ma, akwai yiwuwar ma ya riga su. Bari mu je yanayin mu'amalar da suka yi da shi.
Ina fatan ba mu gaji da yawa ba. And ina son yin amfani da damar nan gode wa mutane da suka tsaya wa Kocila jiya wajen dinner da aka yi, dinner da yanzu shi yake trending a social media. Da irin abun arziki da muka tara wa Kocila. Kuma Kocila ɗan uwanmu ne, ƙaninmu ne, yaya ne ga wasu, amini ne ga wasu. Kuma Kocila ba shi da abokin faɗa. Kuma na yi abokan gaba ne. To, mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan is an appreciation get together wanda Kocila yake so ya yi haka na musamman domin ya yi wa abokanansa, Especially friends ɗinsa 'yan Kaduna, 'yan Abuja, Kano da suka yi tattaki suka zo suka tsaya mai, suka ɓata lokacin su, time ɗinsu da aikinsu suka bari suka zo suka mara masa baya. So wannan is just his own way of saying thank you, thank you, thank you. Kuma yana fatan Allah zai mai da kowa gida lafiya. Mu ma muna fatan Allah mai da kowa gida lafiya, mu ma Allah mai da mu gida lafiya.
Wai amma Anas godiya zaman ɗaki.
Thank you, thank you.
Alaikum, ina da kowa fatan alheri, ina da kuma kowa barka da zuwa. Ni abin da zan ce akan Adamu Kocila. Ni abin da zan faɗa a kansa, duk wanda zai faɗi wani abu a kansa a industry bayan mu. Mu muka fara zama da shi a FKD, da mu da shi da S tare muka zauna da shi. Saboda haka tare muka yi mu'amala da shi. Adamu mutumin kirki, yaron arziki ne, kuma yaro ne na halal, kuma Adamu baya mantuwa. Ko kai ka manta da shi, wallahi Adamu ba zai manta da kai ba. Duk inda kake, Adamu zai neme ka kuma zai zumunci da kai. Ko da na yi aure a gida, gidan da na yi aure ba a shiga ba a fita a gidan, wallahi bai hana Adamu ya neme ni ya yi zumunci da ni ba. Saboda haka Kocila, ni ba abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya rufa masa asiri, Allah kuma ya bashi yara zuri'a na gari kuma ɗaya ba. Fatan da zan masa kenan. Kuma ina so in amfani da wannan dama, ina so in gode wa mentor ɗinmu, shine Ali Nuhu, saboda shine musabbabin haɗuwar mu da shi Adamu. To ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya. Wakila muka maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya baka zaman lafiya. Kai da amarya, Allah sa yi kenan, Allah ya sa abokin arzikin ka ci. Duk wanda ya zo bikin Kocila ya san Kocila yana da mu'amala ta gari da mutane. Wallahi in ban da Kocila mutum ne muna mu'amala ta gari da shi, ba abin da zai kawo ni. Saboda Kocila ko abinci ya gani sai ya ce ta kabare, sai ce Kocila. Kun gane? Saboda haka muna masa fatan alheri. Yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Yawwa. Abin da zan ce kenan, na gode, Allah saka da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Da fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya da shi, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Kuma ƴan uwanmu da za su tafi sun yi accident da bara addu'a a wajen Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah, masu bibiyar mu, kun dai ji yadda ta kaya.
Bara addu'a a wajen Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kiyaye.
To an dai ji yadda ta kaya tsakanin.
Kuma ƴan uwanmu da za su tafi sun yi accident da bara addu'a a wajen Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah, masu bibiyar mu, kun dai ji yadda ta kaya tsakanin Jamilu Kocila da Adamu A Zango. To a bidiyo na gaba za ku ji godiyar da ango wato Jamilu Adamu Kocila yayi da kuma abin da ya ji da Adam A Zango bai zo gurin shi ba.
Kai, na gaji, ku tsaya. So bi.